Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Mai Haƙuri na marubuciya Rahama Kabir, wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel tamu mai suna Maman Hanif Channel, wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. Kada ya manta danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Bari mu ji menene asalin Jannat. Asalin Jannat da Alhaji Sani mutumin Kano State ne daga ƙaramar hukumar Kabo. Asalinsu Fulani ne. Mahaifinsa Alhaji Buba yana kasuwanci a cikin birnin Kano. A nan ya haɗu da mahaifiyar Sani mai suna Hajara. Ta sanadiyar ta zo siyan kaya a shagon suka kulla soyayya har ta kai su ga aure. Inna Hajjo kamar yadda su Jannat suke kiranta ta haihu yara biyu. Muhammad Sani ne babba sai kuma Hindatu ƙanwarsa. Sun samu tarbiyya sosai a wajen iyayensu. Sani yana gama secondary school mahaifinsa ya samar mishi admission a makaranta da ke Kaduna. Zai karanci business. Babba Buba ya kai Sani gidan wani abokinsa a nan Kaduna wanda suke harkar kasuwanci mai suna Alhaji Tanimu. Alhaji Tanimu yana da mata ɗaya da yara biyu. Fatima ce babba sai Haruna. Fatima tana matakin SS1 a secondary, Haruna kuma yana matakin JS2. Asalin su Fulanin Zamfara State ne daga ƙaramar hukumar Maroki. Alhaji Tanimu auren zumunci aka yi masa da matarsa mai suna Maimuna. Yawon cirani ya fito da shi daga garinsu ya yada zango a Kaduna. Ya ɗauko matarsa suka ci gaba da rayuwa a cikin unguwar Badikko da ke cikin jihar Kaduna. Musamman Baba Tanimu ya ware wa Sani ɗakinsa. Zuwansa ba jimawa suka kulla soyayya shi da Fatima. Tun suna yi tsakaninsu har iyayen suka fahimci akwai shakuwa mai ƙarfi a tsakaninsu. Sani ya kammala karatunsa a matakin diploma. Mahaifinsa ya ce dole ya ci gaba da karatunsa na HND a nan Kaduna. Na haka sai ya buɗe masa katafaren shago a nan cikin garin Kaduna. Ya cika mishi shago da wayoyin sadarwa na zamani masu tsada da masu sauƙi da kuma kayan waya. Ya fara kasuwancinsa a cikin ikon Allah da nasara, yana samun albarka sosai. Sannan kuma yana ci gaba da karatunsa daidai lokacin da ita Fatima ta kammala karatun sakandare ta ci gaba da matakin karatu na gaba. Iyayensu sun gama magana aurensu da zarar Sani ya kammala HND ɗinsa. Bayan shekara 2 an ɗaura auren Sani da Fatima tare da Hindatu ƙanwarsa, ita ta tare a gidan mijinta Ahmad da ke unguwa uku a nan Kano. Ta haɗu da shi ne a makarantar su biyu ke mahaifin Sani ya siya masa ƙaramin gida a unguwar Sarki inda ya tare da matarsa. Sun fara rayuwa cikin so da ƙaunar juna. Bayan shekara 1.5 Hindatu ta haifi ɗa namiji, aka sanya masa suna Amir. Tun daga wannan haihuwar Hindatu ta kamu da rashin lafiya. Ana ta magani amma an rasa irin ciwon da ke damunta. Ƙarshe haka mijinta Ahmad ya maida ta gida. Hajjo ta ci gaba da bata kulawa tare da magani. Wata 6 da haihuwarta Allah ya mata cikawa. Ba ƙaramin taɓa su wannan mutuwar ta yi ba, sun koka sosai. Bayan addu'ar 40 Fatima ta roƙi ta bata riƙon Amir, domin ita har zuwa lokacin Allah bai bata haihuwa ba. Babba Buba da Inna Hajjo suka amince da hakan. Cikin farin ciki Fatima ta amshi riƙon Amir suka dawo Kaduna, ta ci gaba da shayar da shi madarar yara. Cikin ikon Allah madarar ta amshe shi, nan da nan yaro ya girma da kyau. Kamanninsa da mahaifiyarsa ya fito sosai. Tun daga rasuwar Hindatu mijinta Ahmad ya kamu da ciwon hawan jini. Yau lafiya gobe ba lafiya. Shekara 1 da rasuwar Hindatu shi ma ya ce gagarin kunan. Mutuwar Ahmad ya ɗaga hankalin kowa, hakan ya tuno musu da rasuwar Hindatu. Suna matuƙar tausayawa Amir a matsayinsa na maraya. Fatima ta riƙe Amir amana, ba ta taɓa jin cewa ba ita ta haife shi ba. Sani yana kashe musu kuɗi sosai. Burinsa bai wuce ga Amir cikin farin ciki ba, kar ya tashi cikin kukan maraici. Bayan shekara 5 Amir ya girma har ya fara zuwa makarantar boko da Islamiyya. Allah ya ƙara buɗawa Sani sosai, wanda yanzu kasuwancinsa ya fara fita har ƙasashen waje. Kwatsam sai ga Fatima ta samu ciki. Bayan wata 9 ta haifi ‘yarta mace kyakkyawa, ranar suna suka sanya mata Saudatu. A wani dare da ba za su taɓa manta da shi ba shine daren da aka waye gari da rasuwar mahaifinsu Fatima. Mahaifansu Fatima sun yi gobara sun ƙone kaf. Kaf gidan ba a cire komai ba. A A lokacin Haruna yana Kano yana karatunsa a can. Haka suka ji mummunan labari suka haɗu gaba ɗaya suna amsa gaisuwa. Sun yi matuƙar kuka da jimami. Har hakan sai da ya sa Fatima ta kwanta rashin lafiya. Bayan sadaka 40, Alhaji Buba sai da ya sai da duk kadarorin su Fatima wanda iyayen suka bari aka yi musu rabon gado. Sannan duk dangin su da suka zo suka koma Zamfara. Alhaji Sani shine ya ci gaba da biya wa Haruna kuɗin makaranta. Ya adana masa kuɗin gadonsa har ya gama karatu ya danka masa. Fatima ma ya adana nata akawun kafin ta yanke shawara abin da za ta yi da su. Amir da Saudat sun taso cikin kulawa da soyayyar Momi da Abba, kamar yadda suke kiransu. Saudat na da shekara 3 aka sanya ta a makarantar boko da Islamiyya. Babu irin gatan da ba su samu ba, domin Abba yana ƙoƙarin yi musu duk abin da suke so. Bayan shekara 4, Amir na da shekara 12, Saudat na da shekara 7. Momi ta kuma haihuwar ya mace kyakkyawa mai kama da Abba. Ranar suna aka sanya mata suna Jannat. Abba tun daga wannan lokacin Allah ya ɗora masa son Jannat saboda tsananin kamar da suka yi. Hakan ne yasa ake ganin kamar su ɗaya da Amir, saboda Amir da mahaifiyarsa yayi kama kuma ita kamar su ɗaya da Abba. Tun daga haihuwar Jannat, Alhaji Sani arzikinsa ya haɓaka, ya samu buɗi da falala sosai. Wannan dalilin ne ya sanya a ransa haihuwar Jannat wani ƙarin ni'ima ce a gare shi. Ya buɗe kamfanin sai da motoci mai suna Alhaji Sani Motors Nigeria Limited. Sannan yana da kamfani na atamfofi, les, kayan yara, takalma da duk sauran kayan sawa. Yana ɗaukowa daga ƙasar Dubai ya bayar ga ƙananan 'yan kasuwa a kan sari. Sannan yana da babban shago a cikin kasuwar gari wanda yake sai da zallar kayan hatsi da galan-galan ɗin man gyaɗa, manja, magi, tumatirin gwangwani da dai kayan masarufi. Yana aikin gwamnati duk shi kaɗai. Cikin ƙanƙanin lokaci suna Alhaji Sani ya fice a cikin jihar Kaduna da ma wasu state ɗin da suke kewayen Kaduna. Jannat tana da shekara 3 aka sanya ta a makaranta mai tsada wanda ta fitar Saudat. Abba shi ke jigilar kaita kullum saboda gata. Alhaji Sani ya gina katafaren gida mai kyau a cikin unguwar Rimi, layin Isus Road. Unguwa ce ta masu hannu da shuni. Duk gidajen da ke layin babu gidan da ya fi gidan Alhaji Sani kyau da tsari. Ƙaton gidan sama ne mai hawa ɗaya, an zuba masa kayan alatu da kuma na more rayuwa. Momi a wannan lokacin lakcara ce a kwaleji. Mace ce hazuka da ƙaunar talaka, duk dukiyar mijinta bai sa ta girman kai ba. Dukiyar gadonta ta bayar aka gina ƙaton masallaci da kuma makarantar Islamiyya ana koyarwa a ciki. Sauran kuɗin kuma ta ba ƙaninta Haruna ya ƙara a cikin kasuwancinsa. Alhaji Sani kuma ya kai matakin kwamishina na ilimi a jihar Kaduna. Bayan shekara 10, Jannat ta shiga matakin karatu na sakandare JS1, Saudat kuma ta shiga poli tana karanta Mascom. Ya Amir kuma ya kammala digiri na farko a ɓangaren zane-zane, wato yana kammala sabis da ɗaura da karatun masters ɗinsa. Abba yana samun mukami tare da ɗaukaka sosai, sunansa ya ƙara fice sosai. Abba ya ba mu Amir matsayin MD a kamfaninsa na sai da motoci, sannan yana gudanar da harkar business ɗinsa na zanen gidaje da duk contract ɗin da ya samu. Amir ya taso cikin gata, bai taɓa sanin cewa ba sa Abba ne suka haife shi ba sai lokacin da dangin mahaifinsa suka taso shi da tsiya sai ya koma wurinsu. Abba ne ya tsaya kai da fata ya jajirce akan ba zai koma ba. Daga ƙarshe dai har kotu suka shiga, ƙarshe dai kotu ta yanke cewar Amir zai ci gaba da zama a wurin Abba. Sannan ya ce dole Amir ya riga zuwa wurin dangin baban shi yana gaishe su. Amir ya yi kuka sosai lokacin da ya ji labarin iyayensa sun rasu, ba sa Abba ne suka haife shi ba. Hakan ne ya sa shi kullum cikin fitar da dukiyarsa yana rabawa mutane domin ladan ya kai ga iyayensa. Kuma ya ci gaba da riƙe su Momi a matsayin iyayensa. Tun daga wannan lokacin soyayyar da yake wa Jannat a matsayin kanwarsa ta fara rikidewa ta koma soyayyar gaskiya. Jannat sosai ta yi girma ta yi tsayi. Ba ta da kiba sosai. Ga kuma ta fara girma, kyawunta ya bayyana. Duk da suna kama da Abba amma kyanta na daban ne. Jannat Abba ya sangarta ta, ya shagwaba ta sosai.
Komai take so sai ya yi mata. Tunda ta fara makaranta shi yake kai ta. In bai kai ta ba sai dai wani uzurin ne ya shiga gabansa. Shi yasa duk ranar da ba shi zai kai ta ba sai ta ta rikici, musamman ya siya mata mota don kawai a riga kai ta makaranta. Duk ranar da ba zai kai ta ba saboda rikicinta. Momi ta ƙara haihuwa da namiji tsakaninsa da Jannat shekara 7. Bayan shekaru 3 Jannat ta shiga matakin karatu na SS1. Girma da kyawunta ya ƙara bayyana. Surutu da wayo ya ƙaru. Jannat sun haɗu da Rama Sadiya suna makotakar juna. Su Rama ba su daina dawowa unguwar ba. Rama ita kadai Allah ya ba ma Sa'abi. Alhaji Ahmad sun kulla abota da Alhaji Sani, haka ma Hajiya Fatima da Hajiya Zainab su ma sun kulla zumunci mai tsafta. Abi ya sanya Rama makarantar da Jannat take zuwa, ajin su ɗaya science class. Anti Saudat kuma ta kammala karatunta na diploma. A gidan TV na NTA Kaduna a nan take yi aiki. Jannat sun shaku sosai da Rama, duk inda Jannat take to Rama na gun. An waye su sosai a makaranta saboda suna da ƙoƙari ga kuma wasa da yawan surutu. Abba ya halarci wani mitin da gwamna ya kira shi za su yi. Manyan attajirai ne da kuma manyan 'yan siyasa. Bayan sun gaisa, gwamna mai ci a wannan lokacin ya gyara murya ya ce, da fatan za ku ba mu haɗin kai don wannan jam'iyyar tamu ta samu nasara a zaɓe mai zuwa. Shi yasa na tara mu a nan domin mu tattauna kafin lokacin zuwan zaɓe ya yi. Mu tsayar da wanda zai tsaya a takarar gwamna. Kusan ni ne zan tsaya a takarar shugaban ƙasa. Na haka yanzu za mu zaɓi mutane uku wanda za mu yi nazari a kansu kafin a fidda wanda ya dace. Mutum ɗaya zai zama gwamna. Mataimakin gwamna ya ce ƙwarai kuwa, a yanzu dai mun tsayar da tsohon kwamishina na ilimi Alhaji Sani Buba, Alhaji Bukar Madaki, sai Alhaji Badamasi Ali, su ne wanda za su tsaya a primary election. In an gama za mu zauna mu yi nazari sosai a kansu da duba cancantar wanda zai tsaya a matakin gwamna a zaɓe mai zuwa. Sa'abba sun yi na'am da wannan shawara kuma sun yi farin ciki sosai. Nan take suka yi godiya gaba ɗaya, suka ci abinci da kayan tanɗe-tanɗe, suka ci gaba da tattaunawa akan maganar. Sun ɗauki kimanin awa 2 daga bisani suka rufe taron da addu'a. Kowa ya kama gabansa cike da nishaɗi. Abba yana bisa hanya yana jinjina wannan sabon al'amarin. Bai taɓa kawowa kansa zai zama gwamna ba saboda baya ra'ayi. Dan mulki na gidanka ma abu ne mai wahala ya ishe ka, balle kuma na gari ga baki ɗaya. Jannat a cikin kicin tana haɗa wainar fulawa, ita burinta ta iya girki, shi yasa kullum tana tare da momi a kicin. Kasantuwar su 'ya'yan gata ne, shi yasa kowanne daga cikin su yana da 'yancin girka da abin da ransa ya yi mashi daɗi. Dalilin da yasa kenan Jannat take jagwalgwala duk abincin da ya zo mata a rai ko aka koya mata. Ta ƙware sosai a wajen yin wainar fulawa saboda tana yawan yin ta, kuma tana ɗaya daga cikin abincin da ta fi so. In dai abinci ne da ya shafi dangin yaji da mai, aikinta kenan. Tana aikinta a cikin nutsuwa tana waƙar Larabawa. Ya Amir ne ya shigo cikin sanda har ya isa gab da ita, ba ta sani ba. Rungume ta yi ba tare da cewa na kama ki yarinya, wa kika yi wa gwalo ɗazun. Kiciniyar ƙwace kanta ta shiga yi tana cewa haba ya Amir, ni ka sake ni, bana son irin wannan wasan fa. Sakinta yayi ya ja da baya yana so sakiya. Jannat tana cike da kyamatar abin da ya yi mata tare da ya mutsune fuska tana hararsa. Ta ce ya Amir, ba tun yau ba na ce ka daina min irin wannan wasan, bana so tam. Hararar ta ya ce ni din ake to ai ni din dan uwanki ne kuma ke yar uwata ce. In aka tsaga jinin jikinki to za a ga sirkin jini na a cikin naki, na haka kar ki kare min iyaka da jikinki domin nan gaba kaɗan zan mallake ki baki ɗaya. Kina gama sakandare za mu yi aure, kya ci gaba da karatunki a gidana. Tsaki ta ce dan ma na ce ina son ka, to wallahi in dai kana min irin haka zan daina son ka din. Ta murguda mishi baki ta juya ta ci gaba da aikinta. Dariya gefen baki ya tare da girgiza kai. Juyawa ya ce kai kamar tuntuɓe yayi yana matsar babban ɗan yatsansa. Da sauri ta saki abin da take ta isa gare shi. Sanni ya da mai kai tuntuɓe. Sai da ta shiga waige-waige amma bata ga komai ba. Murmushin mugunta yayi ya miƙe ya fusge hannunta ta ƙara dawowa jikinsa. Ya riƙe ta sosai. Hawaye ne ya ciko idonta cikin muryar kuka ta ce ya Amir, ka sake ni kar momi ta zo ta gama haka ko anti Saudat, please ya Amir.
Ta ƙarasa maganar hawaye yana fitowa daga idonta. Lumshe ido yana nazarinta. Santa yana ƙara fuskarsa, hankali ya faɗa cikin wani irin yanayi. Da ƙyar ya iya daidaita nutsuwarsa ya sake ta. Bai jira me za ta ce masa ba ya fice. Jikin Jannat a sanyaye ta ci gaba da aikinta. Bayan ta gama ta fito falo.